Riga da ya dafu a jikinka. Ko turare ta ji na wani ko wani ya shafa, kai za ta fara tunawa saboda kana yawan sa turare. Yanzu mata sayan waya da chatting ya fi musu alkhairi da su jera da samu kan dressing mirror ɗinsu a ce babu irin kalan turaren da ba su da shi. Mace fa, mace a baki sa turare ba a wuni, turare kala bakwai ake so ki saka wa mijinki, turare kala bakwai in akwai wadatan haka, in babu kuma ki yi haƙuri da guda ɗaya. Kina da turaren gashi za ki spraying a gashinki, gashinki ba za a je yana wari ba. Akwai turaren bayan kunne, shi a iya bayan kunne kawai ake shafa shi. Akwai turaren da shi a iya harce ake pressing ɗinsa, ana ce masa tongue spray. Mata da yawa ba su san me hikima da basiran shafa turare a bayan kunne ba. Ba sai na giya muku, je ku dinka yi, za ku dinka samun good result a wajen mazajen ku. Akwai turaren hammata, turare na huɗu kenan. Hammata yana da turarensa special. Turare huɗu. Akwai turaren da babu inda ake shafa shi in ba a ƙirjin mace ba, tsakanin breast ɗinta da breast ɗinta, a nan ake shafa turaren. Sai ka tambayi mata da yawa ba su da shi. Amma abubuwan duniya ta wani hanya ba ta nan ba tana da shi. Na shida, akwai turare da mata suke sakawa a al'auransu, shi don nan aka yi shi. Akwai misku tsahara, a ya gama tsada yanzu baya wuce naira 12,000 mai kyansa. In baki da shi, akwai miski fari, a ya gama tsada naira 500. Akwai sabulun miski, duk a private part ake amfani da shi, turare ne. Akwai na kanamfari, akwai na miski, akwai na gabaruwa, akwai na garafunu, akwai ga sunan kala-kala ne, ya gama tsada naira 500, ya ishe ki gyara kanki da shi. Mata da yawa ba su da shi a gidansu. Turare na bakwai, a jikin sutura ake sa shi. Mata, leshin, turaren da yake dacewa da leshin daban ne. Kar ki zama yar ƙauye ki ɗauko turaren atamfa ki pressing a jikin leshin ɗinki. Ki je ki karanta yadda ake saka turare. Material kika saya yana da turarensa. Ba a saka wa material turare mai kauri, ba a sawa. Ba a saka wa atamfa turare mai danko, leshin ake sawa. Sai ki je ki samu wannan ilimin ya ake yi. Ai na giya muku ana ko ta mata da za a kai ta gidan mijinta, sai aka mata kuɗubobi guda biyu. Na farko aka ce mata, ki bi mijinki sau da ƙafa, ta ce an gama. Kuma mazaje suna son ƙamshi, ta ce an gama. An yi aurenta ko wasu kwanaki ba a yi ba, sai ga mai sai da room fresh ta shigo gidan. Room me? Room fresh ba. Ka san room fresh da ƙarfi da ƙamshi ko? Sai ta saya. Ta bari da yamma mijinta zai dawo, duk ta bule jikinta da room fresh kam. Duk jikinta. Miji yana doso ta je tana ƙanshi room fresh. Mai gida ya ce mata, ah, yanzu kina ƙanshin room fresh? Mai gida, ai ne na shafa maka. Ka ji fa. Room fresh. Ai ya kamata a dinga karantawa mata. Bar wannan. A babin kwalliya, sai ka yi wata da mata baka ta saka kwalliya idonta ba. Ku je ku tambayi sirrin sa kwalli ga mace ta haɗa ido da mijinta. Duk yanda idonki yake ba shi da kyau, sa kwalli yana mai da shi sexy eye. Ki kalli mijinki ya ji kamar an doke shi da miliyan 1. Amma ba kya sa kwalli, idonki da namijinki iri ɗaya ne. Kina yi wa mijinki ka dawo inda ka san wata ƴar ƙwaya. Ka dawo? Ai bai yi ba. Kana magana ma a ga, kina magana ma a gane cewa magananki akwai sanyi a cikin shi.
Wata rabonta da saka wa mijinta jambaki. Akwai jambaki da ake ci masa 20 nawa hours? 20 nawa? 24 hours. Zamani ne ya kawo mu, ko a jikin farin tufafi kika kisin farin tufafi ba zai kama shi ba. Mai kyan baya kama farin tufafi, yana nan a bakin ki 24 hours zai yi. Ko hanci ne baki da karan hanci, akwai kwalliyar da ake karan hancin ki zai fito sweet, haka ne? Ba kwa yi. Balle mu koma case in dice. Balle mu koma wani kwalliyar da ake yi na iyakan wannan gabar kawai, lallen iya wannan gaban ake yi shi. Duk mata ba su damu da siyo mazajen shi wannan ba. Kai, ku yi haƙuri fa, zamani ne ya kawo mu. A wuyanki ma ki dice wa mijinki, a wuya a nan ki dice har dantse. A zana miki fulawa, an gane, a zana miki waye-waye, a rubuta miki wani love da kifiya, amma kar ki fuda kifiya. Duk wanda ta yi love ta fuda kifiyan, ta fuda zuciyar mijinta kenan. Rashin ma iya soyayya ne kaga an yi haka. Ai kawan mata masu kiran mazajen su ne da marurun zuciya na. Ai maruru ko ba a zuciya fito ba za a sha wahala da shi. To kalmar soyayya ma akwai matsalar. To mata mu gyara. In dai kuna so ku samu aljanna, ku ɗauko wannan hanyar da manzon Allah ya karantar da ku, za ku zanna a gidan mazajen ku lami lafiya da mazajen ku. Na gaba, duk da ana minta, kar ki wasa da farci. Farcen ki daga lokacin yanke su yayi, kun ga sun fara fitowa, yanke su. Saboda za ki iya jiwa mijinki ciwo da su. Hammatanki, akwai wanda sun amfani da shaving stick yakan kosa musu kuraje, ki sai bitnet cream ne, kamshi ma yake. Duk inda ke son wani gashi da ba a son ganin shi, kar ki yadda mijinki ya taba ganin shi. Kin cire. Na giya muku, na san matar da in ta dafa kaman filan nan, kaman ƙofar ɗakin ta, ta dafa hannunta haka, ta ɗaura, wallahi ko kuɗi za a baka ba za ka iya wucewa ta ƙasa hannun ba, tsabar warin da hammatanta yake. Buyi za ka ji. Kafin ka iso ma hammatan ya dame ka tukunna, balle ka wuce ta wajen. Irin waɗannan ya mazajen suke yi da su? Tsakani da Allah. Akwai matar da bayan tana kanci akan gado, in dai hannunta a ɗage yake haka, na rantse da Allah da ƙyar za ka iya gane ina ne kayinta ina ne hammatan, tsabar gashi. Da gashin hammatan da gashin kayan duk kusan tsayinsu ɗaya. Bar ta kaushi kam, bar ta faso. Zanin gadonta baya wata 3 zuwa 6 ya ɓarke. Ai na giya muku akwai wani abun almara da ake kawa, akwai zanin gado mai suna birgiman kule. Kun san ana sanyi ko yanzu ne kina haka za ga yana wuta, ko baya yi? Kuma in kin kwanta a kansa, in kika yi birgima, kika yi birgima, kina sauya kafanki a ƙasa, in dai akan tile zaki sauya kafan ko akan leda zaki ji wuta ya zaki gir, ko ba kwa ji? Birgiman kule haka yake. To ta fa wannan matan, tsabar yadda take barin faso a kafanta babu gyara da faratu, da asuba mijinta ya zo ya tashe ta ta yi sallan asuba, miƙa da ta yi ta ja ƙafafuwanta kawai, da kaushinta da fasonta da ya haɗu da bargon kawai sai wuta ya kama a bargon buyi. Ya za ka yi da wannan mata? Kaushin ƙafanta ma da faso, bargo yana kama da wuta. Ke sa ba a banza ba su aka ga gobara ya tashi a gidansu, su rasa ta ina gobaran ya tashi. Miƙa kika yi ta yi akan gado wuta ya kama baki sani ba. Allah ka samu wanne lafiya, kuma Allah ya sa mu yi domin shi. Wannan majalisi Allah ya ƙara masa albarka. Amma majalisin nan ya yi baya. Kun sani cewa lokacin da muke karatu a sai lokacin har muka dawo nan an fi haka yawa. Ko? Daga cikin abin da na ɗan fahimta shine akwai yanayin rayuwa, kuma akwai rashin kuma ku nuna kwaɗaitar da ‘'yan uwanku ana yin karatu. Muna ganewa? Amma zan iya ƙoƙari na ga cewa ni ma ina zuwa ina ba da gudunmawa kamar yadda nake bayarwa da. Ko da ba zan samu zuwa na gabatar da nasiha ba, zan ina zuwa.
Abubuwan ne sun fara yau mutum yawa yanzu, ba irin da ba. Saboda gaskiya yanzu ban cika zama ba. Ko a cikin Najeriya ne, watakila ina Kano, watakila ina Kaduna, watakila ina Lagos, in Afirka ne watakila ina Ghana, ko kuma ina Saudiya. Da yanzu a cikin watan 9 nan za mu shiga, zan bar ma ƙasan, kuma zan yi kusan wata 3 ma kafin nan. To ban cika zama ba gaskiya. Akwai abin da muke son mun gama saita su, za mu dawo mu ci gaba da karatun nan, don mun faɗa ko me muka dawo a duniya ba za mu fasa karantar wannan ba, domin shi ne gatanmu. Karatun ne yake mana gata, ba mu muke masa gata ba. An gane? Sati mai zuwa in dai ina Gombe, duk wanda bata zo karatu ba, sunan karatun an yi da ke. An yi da me? An yi da ke. Saboda karatun za mu yi sati mai zuwa insha Allah har da riban kafa za a gabatar a wajen karatu. An san riban kafa ai ko? Kar mu zama fala saddaka wala sallah. Ko ba haka ba ne? Babu sallah ba sadaka. To don haka in kina da wata ƙawarki ko waye da ke san bata zuwa wajen karatun nan, sati mai zuwa ki jawo ta. Ki ce ta zo, saboda za a gabatar da wata gagarumar lecture ce. Gagarumar me? Wannan shimfiɗa aka yi yau. Insha Allah. Kuma kamar yadda muka sani da mun can shi malam ya ba da tsarin idan ya yi karatu sati 2 zuwa 3 ne zai na 4 ko? To ni ma dai gaskiya ina da laifi. Ban kiyaye wannan ba, amma yanzu zan kiyaye. Zan kiyaye insha Allah. Duk ranar da nake da karatu da har littafi na saka ma, me sunan littafin ne? Kai, kun ma manta sunan littafin ko? Me sunan littafin? Umdatul Ahkam ko? To insha Allah za mu karkade masa ƙura, mu zo mu ci gaba da karatu. In malam ya samu dama ya zo fa ni'ima, in ma bai zo ba za mu yi karatu. Kuma time da ake gabatar da karatu na safe ƙarfe nawa ne da mun da ake zuwa a fara karatu? 10 ko? Eh? To za mu kiyaye ƙarfe 10 nan. 10:30 ne? To ku rubuta ku ajiye, da izinin Allah in dai ina gari kullum zan zo nan 10 mu fara karatu 10, malam yana zuwa sai mu bashi fili. An ji? Yawwa, ni zan yi ƙoƙari na zo da wuri, kuma in kun zo ɗan minti 30 kafin 10:30 malam ya zo, mun ɗan ce wani abu saboda mun farfaɗo da majalisin, an gane. Insha Allah daga yau in dai ba wani uzuri na marar lafiya ko wani abu ba, ko ba na gari ba, insha Allah duk rana ita yau zan zo ni da wuri kamar ƙarfe 10 ya same ni a nan, mu zo mu ɗan tattauna wasu abubuwa kafin malam ya zo ya mana littafi. Ranan nawa littafin kuma zan zo. An ji? Insha Allah ku taya ni da addu'a Allah.